Dangane da rashin tsaro da jihar Kano ke ciki, da farko muna addu'a. Muna addu'a da sunayen Allah tsarkaka waɗanda in an roƙi Allah da su yake amsa addu'arsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana zaman lafiya da aminci a garinmu na Kano. Dukkanin masu son ganin Kano ta shiga wani yanayi na tashin tashina na taɓarɓarewar rashin tsaro ya ci gaba, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana maganin su da su da magoya bayan su baki ɗaya. Abin da zan ƙara akai shine, ko shakka babu, jiya, yau muna nawa? Yau muna wace rana? Yau muna Litinin ko? Nawa ga wata yau? Yau muna 1 ga watan 12 ko? Yau muna 1 ga watan 12, 2025, sannan kuma 7 ga watan 6, haka ne? 10 ga watan 6, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447. Abin da ya sa na karanta wannan kwanan watan bayan na karanta a farko shine, a jiya 9 ga wata a watan Musulunci kenan, sannan a 30 ga watan 11 kenan, jiya Lahadi ba. A jiya a garin Shanono 'yan bindiga sun ƙara kai hari, suka kai hari suka kashe mutum biyu a lissafin rediyo. In an ce maka a lissafin rediyo, ba mamaki sun fi haka. Suka kwashe mutum 15, shi ma duka a lissafin jarida, mutum 25 kai. In ka an ce mutum 25 a lissafin jarida, in ba sa abu an kori mutum ya kai 50 ko sama da haka. Bayan wannan, a ƙasa da 24 hours shekarun jiya kenan, sun ƙara shiga Tsanyawa, sun je sun ƙara yin barna a kamar yadda suka saba. Sannan a yau ɗin nan kuma, yau ɗin nan Litinin, a 10 ga wata na Musulunci, 1 ga wata na wa'incan mutanen, 1 ga watan 12, haka ne? A wannan rana ta Litinin kuma aka ƙara kama waɗansu mutane a Ƙofar Ruwa. 'Yan bindiga su huɗu da makamai a hannunsu suna ƙoƙarin shiga mota, ko dai su shiga mota a tasha, ko kuma sun zo tasha ɗin ne su ɓuya a wani guri in dare yayi su ɓarna. Wannan aka ƙara kama waɗannan duka fa a ƙasa da kwana 3 aka samu wannan matsala. A ƙasa da kwana 3, a ƙasa da kwana 2 kai, aka kai hari Shanono, aka ƙara kai hari Tsanyawa yadda aka saba kaiwa. Sannan aka kama 'yan bindiga a yau a tashar mota tsakiyar gari Ƙofar Ruwa. Amma abin mamaki, abin mamaki, abin da zai ɓata maka rai, abin da za mu yi Allah wadai da abin da muka ji, amma gwamnan Kano ya fito yana cewa Kano ba ta cikin barazanar matsalar rashin tsaro. Wannan maganar ba mu yi tsammanin za mu ji ta daga bakin gwamna ba kwata-kwata. Domin gwamna muna rai cewa mutum ne mai hankali, mutum ne wanda ya san ya kamata, mutum ne wanda ba yadda za a yi magana wacce take za ta iya sa wani in ya ji ya san cewa wannan magana ce wacce take wanda yi ta bai kamata ya irin ta ba. Amma sai gashi gwamna da kansa zai zo ya ce Kano tana cikin, wai kowa ya kwantar da hankalinsa, Kano ba ta cikin barazanar tsaro. Wannan maganar da gwamna ya faɗa ba gaskiya ba ne ba. A lokacin da sama da wata 2 da suka wuce, ba a sati ko sati 2 ba a kwashe mutane a ƙauyukan Tsanyawa, Shanono, Rano da sauransu ba. Daga wancan wata 2 zuwa yanzu, a koda yaushe baka kwana 3 baka ji labarin an shiga an yi barna ba. A lokacin da ƙasa da kwana 2 aka kwashe mutane a Shanono, aka zo aka kwashe mutane a Tsanyawa, aka kashe mutane a Shanono din, aka zo aka kama mutane da bindigu a Ƙofar Ruwa cikin tsakiyar birnin Kano. Amma a lokacin gwamna yake fitowa yana cewa babu barazanar tsaro a Kano. Yanzu dan Allah, waɗannan mutanen da ake zuwa ana sacewa ake kwashewa, idan ƴan uwan gwamna ne, idan ƴan uwan matan gwamna ne, idan ƴan uwan kwamishinonin gwamna ne, kuna ganin gwamna zai fito ya ce babu barazanar tsaro? In har aka ce an kwashe ƴan uwan cabinet ɗin gwamna, an kwashe ƴan uwan matan gwamna, ba fata muke ba a ce an kwashe ƴan uwan gwamna, ba ma fatan ai haka. Gwamna ya isa ya fito ce babu barazanar tsaro? Yanzu waɗancan mutanen duk da aka je ana sacewa a Tsanyawa, a Rano, a Shanono da ina ne, da wani ɓangare na Gwarzo da ake kai hari, yanzu duk waɗancan mutanen da suka shiga cikin bala'i, waɗansu ma na hannun 'yan bindiga ba karɓo su ba, amma gwamna ka iya fitowa ka ce ba barazanar tsaro a Kano. To in ka faɗi haka, kamar kana isarwa da shugaban ƙasa idan ma akwai wani agaji da zai kare musamman ya dakata kenan, babu. Wannan ba daidai ba ne. Ku ne kuke faɗar maganganun da daga ƙarshe za a iya maƙiyanmu za su yi amfani da shi a ce Kanon da ake cewa babu tsaro ƙarya ne. Waɗanda dama ba su son su kawo agaji na a kawo ƙarshen barazanar tsaron, kai kana gwamna ka fito ka ce babu barazanar tsaro, yau wani agaji za a kawo maka kuma daga gwamnatin tarayya? Wanda idan gwamnatin tarayya in baka fito ƙarara ka bayyana a duniya cewa kuna fuskantar barazanar tsaro a midiya ba, Harkar siyasa muke ciki, ba harkar mulkin soja bane. Wannan bayanin da zaka yi ta yi shine gwamnatin za ta ga kamar zaka bata mata suna, za ta yi sauri ta ɗauki matakin gaggawa akan abin da kake magana akai. Amma ka fito a matsayinka na gwamna ka ce babu barazanar tsaro a Kano, kawa Kano adalci? Wallahi wannan magana da muka gani, in dai daga bakin gwamna, ina kamar ma ina ganin sai in ga kamar ba gwamna ne ya faɗi wannan magana ba. In dai ku aka ce gwamna ne ya faɗa, wallahi gwamna ya bada mamaki kwarai da gaske. Bai kamata gwamna ya haka ba. In kun tawo da mutane hankali za a yi, ba haka ya kamata a faɗa ba. Sai a gaya mutane gwamnati na ɗaukan duk matakan da suka dace wajen kada maimaita faruwar haka ya faru. In ana faɗar wannan, gwamna yana fitowa yana kwantar da mutane hankali, yana cewa ana ɗaukan matakai, ana tura sojoji, an tura jami'an tsaro. To jama'a hankalinsu zai kwanta su yadda eh, lalle za a ɗauki mataki. Amma a lokacin da ƙauyukan Kano ake kwashe mutane, ake kashe jama'a, 'yan bindiga ke kashe mutane, suna ɓarkowa su shigo, a lokacin gwamna zai ce ba barazanar tsaro? Wannan adalci kenan? Ba daidai bane. Maganar ka illa za ta ba wa agajin da duk wani mai agaji zai iya kawowa, musamman a yanzu da muke zargin akwai makiya Kano a cikin waɗanda muke zargin ya kamata su taimaka wannan barazanar tsaron ta dakata. Sannan akwai maganganu, akwai magana ta ƙarshe kamar haka. Akwai mutanen da suka fito suka dinga yin barazana ga tsaron jihar Kano, amma aka ɗauki abin ba a ɗauki abin da muhimmanci ba. Kamar yadda mutane suka fito suka yi kururuwa akan 'yan okada ɗin nan, da mutane suka yi kururuwa, a yanzu aka ce an dakatar da okada a Kano, an hana 'yan okada. Wannan yayi kyau, kuma Allah ya saka wa gwamnatin jihar Kano da alkhairi kan wannan yunkuri da ta yi, domin barazanar tsaro ne waɗannan mutanen su shigo su ci gaba da okada. Na farko. Abu na biyu, a wannan gabar akwai wata mata wacce ake ce mata Kaltume, wacce kowa ya san yadda muke ta kai ruwa da wannan matar. Makiyar Allah ce, tsinanniya ce, fasikar mata ce, ba ta ƙaunar Najeriya da zaman lafiya, ba ta son Arewa da zaman lafiya. Bayan ita akwai wata tsinanniyar wato da ake ce mata Aisha Yusuf, wacce su da ita da Kaltume suke haɗa kai suka fito suka ce Kano ba garin musulmai ba ne, garin maguzawa ne da kiristoci. Haka suka faɗa, suka ce dole musulmai su tashi su ba wa maguzawa da kiristoci garinsu. Waɗannan mutanen, waɗannan matan sun fito sun yi wannan maganar duka duka ba a wuce wata 2 ba ko wata 3. Bayan sun fito sun faɗa, hari na 'yan bindiga yana zafafa, amma har yanzu gwamnati ta ƙi ta nemi waɗannan matan ta tsaya a titsaye su, a tuhume su dangane da maganganun da suka zo suka faɗa kan wancan. Ƙararrafa suka fito suka faɗa. Yanzu idan wani ne wanda yake available ya fito ya faɗi wannan, za a bar shi? Ko dan suna da gata su waɗancan? In dai za a kamo Nnamdi Kanu daga ƙasar waje, daga wata ƙasar da yake a matsayinsa na wanda barazana ne ga tsaron Najeriya, a kamo shi yanzu a yanke masa hukunci. In ba son kai ba, ya za a yi waɗancan matan su ba za a je a kamo su ba da suke irin waɗannan maganganu? Ko sai 'yan midiya, 'yan TikTok su kada ya raina? Idan mutum ya fito ya faɗi magana da take bata kai ta kawo ba, in ya faɗi magana kan wani shugaba ko ya zagi wani, zagi kurin yanzu ya isa a kai ka kotu a maka wulakanci a Najeriya. Amma ga mutane nan suna fitowa suna cewa ya kamata jihar Kano, ya kamata jihar Kano musulmai su tashi su bawa kiristoci da maguzawa. Ana kallon su, ba abin da aka yi musu. Gashi nan kuma ana shigowa ana ci gaba da kashe. Kenan ajandar su Kaltuma da su Aisha Yusuf kenan su ake so a tabbatar na a kori musulmai daga jihar Kano, kiristoci da maguzawa kenan su tare, domin su suka faɗa suka ce dole kiristoci sai an tashi an baro kiristoci jihar Kano. Wannan zai tabbatar muku da wannan magana tasu, saboda gashi nan muna gani kamar da wasa mutane ba su ɗauki abin da muhimmanci ba. Sun je wai an naɗa sarkin maguzawa. Wannan sarkin maguzawan fa, sarki ana nuna muku ne, wallahi sun fara ɗora ɗan ba. Kuna ganin kamar wasa ne, ba ku ɗaukan abu da muhimmanci. Sun koma ƙauyukan Kano gefe, an je an naɗa wani sarki, wani ƙazami, wani banza, wani ɗan iskan gari, an je an naɗa shi a matsayin wai shine wai sarkin maguzawan Kano. Wai wannan shine zai jagoranci maguza da kiristoci na Kano. Hausawa kuma aka ce Hausawa. Kun ga, wallahi tallahi muna gaya muku, muna gaya muku ku dinga ɗaukan abubuwa da muhimmanci. Amma a gaban ku yanzu wannan mutumin ya je wai shine an naɗa shi sarkin maguzawa, ba wanda ya neme shi, ba wata hukuma da ta neme shi, shikenan an wuce gurin. Kuma gashi yan uwansa waɗanda suke sponsorin na ƙungiyar tasu ta Hausa Zalla, su Kaltumi da su Aisha Yusuf, sun fito sun ce dole sai sarakuna an sauke su, sai an sauke masu mulki, sai an bawa Hausawa jihar Kano. Sun zo kuma sun koma gefe sun naɗa sarkinsu na maguzawa, sarkinsu na Hausawa. Kuna kallon su, kuma gashi a gefe ana ci gaba da sunan Fulani, in ma su ɗin ne, ana kashe al'umma a Kano, amma har yanzu mutane ba su ɗauki izina ba. Waɗancan matan ba a neme su ba, wancan wanda ya zo naɗa kansa a matsayin sarki na 'yan iska ba a neme shi ba. Haka kurin an ci gaba da tafiya, kuma ana son matsalar tsaro ta dakata. Saboda haka da wannan wallahi muke kiran gwamnatin jihar Kano, na rantse da Allah ta tashi tsaye.
Gwamnatin jihar Kano ta tashi tsaye da gaske. Maganar gwamna ya dinga fitowa yana cewa ba matsalar tsaro a Kano, wannan maganar gwamna ya ma daina faɗar ta, ba ta da wani amfani. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a garinmu na Kano da Najeriya baki ɗaya.